أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya ku ɗaukacin yawa al'ummar musulmi, muna ƙara godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala mafi girma da ɗaukaka, wanda ya ƙaddare mu da ganin wannan lokaci, kuma ya ba mu damar haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka da ke wannan unguwa General Abdulsalami Abubakar Housing Estate, wato gida 100, kan titin Bypass, babban birnin jihar Zamfara, Gusau, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda muka saba gabatarwa a kowane lokaci irin wannan a cikin watan Ramadan, domin raya waɗannan kwanaki masu daraja a musulunci na watan azumi, tare da jawo hankulan 'yan uwa al'ummar musulmi zuwa ga fahimtar ma'anonin ayoyin littafin Allah mai girma Alƙur'ani gwargwadon fahimta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. A daidai maraicen wannan yini na ranar Asabar 25 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina yau shekara 1447, wanda ya yi daidai da 15 ga watan March, wato watan uku, miladiyar manzon Allah annabin Allah Isa ɗan Maryamu alaihi salatu wassalamu shekara 2026. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Abu na gaba, muna cikin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'ani, kuma muna cikin Suratul Gashiya. Ayoyi da muka karanta a cikin darussan da suka shuɗe sun karantar da mu dokoki da hukumce-hukumcen musulunci masu yawa, cewa ita algashiya wata abu ce mai jiccewa, mai lullubewar halittun Allah tabaraka wa ta'ala gaba ɗaya, saboda abin da take ɗauke da shi na tsorace-tsorace da firgice-firgice. Sannan Allah ya bayyana mana cewa ranar alkiyama za a raba jama'a zuwa kashi biyu, kuma kowace jama'a Ta huskokinsu za a iya gane matsayinsu. Ɓangare na farko, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wujuhun yawma idhin khashi'a, waɗansu huskoki a wannan yini na ranar alƙiyama tana cikin ƙasƙanci da walakanci, wato shine tana cikin wahala mai tsanani, za ta nasabin wa ta'abin bisalasil wal agalal, za su zamo ma'abucin aiki na wahala da aiki na gajiya, suna ɗaɗɗaure da maruruwa da sarƙoƙi. Wannan yana ba da bayanin cewa za su je gidan azaba mai girma mai muni, ita ce wutar jahannam. Ɓangare na biyu su ne suko wujuhun yawma idhin na'ima, waɗansu huskoki na waɗansu bayan Allah a wannan rana ta alƙiyama, na'imatun, suna cikin wata irin ni'ima da Allah ya sa su, saboda kasancewa su fi jannatin aliya, suna cikin gidaje na aljanna maɗaukaka masu girma masu daraja. Ya Allah, ka sanya mu cikin wannan ɗaukaka a gidan aljanna. To sannan an ka bayyana halin zaman su a gidan aljanna, irin yadda Allah ta'ala ya nuna baya sashiyar magana a cikin gidan aljanna. Suna da mari-mari na gulaben ruwa da gulaben zuma da gulaben madara da gulaben iri-iri na kayan sha a gidan aljanna. Ga gadaje maɗaukaka da kohuna an jera, ga sunan an a'aje domin tanadawar shan abin sha gare su. Sannan a wajen kwanci akwai gadaje maɗaukaka da fulaluwa, ababen tara kanu, ga sunan al'aje. Sannan da katihu waɗanda yake an zuba su a matsayin shinhiɗa, wata bayan wata, nau'i nau'i a wuraren hutawa don 'yan aljanna. To bayan duk waɗannan bayanai, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya juya da mu cikin wannan sura zuwa ga waɗansu ayoyi guda biyu. Daga cikin ayoyin, Allah ta'ala ya bayyana mutane su ma nan za su kashi biyu. Akwai ahlus sa'ada, waɗanda an ma'abuta arziki, akwai kuma ahlus shaqa'i, ma'abuta tsiya. Shine mai tafsiri a Shehu Abubakar Gumi, Allah ya gafarta mashi, ya soma da jawabi kayan shiga aya mai zuwa, yana cewa: ba da an zakara jaza'i ahli shiqa'i, bayan Allah ya ambata ma'abuta talauci da tsiya a gobe alkiyama, wa jaza'i ahli sa'adati, da kuma sakamako da za a yi ga ma'abuta arziki fil qiyamati, a cikin tsayuwar alkiyama, istadalla bima ya'ti, Allah ya kawo dalili na samar da hujja da abin da ke tafi, ala imkani zalika, bisa ga yiwuwa da tabbatuwar haka nan. Faƙala, sai Allah ta'ala ya faɗa yana cewa:
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت.
Afala yanzuruna, shin su waɗanda sun ka bijire ma Allah da dokokin Allah da manzannin Allah da littafan Allah, kafirai, don me da ba su dubawa su kalla su gani, nazar itibarin, duba na hankali, duba na wa'aztuwa, duba na fahimta, ilal ibili, zuwa ga raƙumi ko jinsin raƙumma, mazansu ne, matansu ne, manyansu ne, ‘ya'yansu ne, jajayensu ne, fararensu ne, gaba ɗaya wannan ya shige ya ƙumshi jinsi na raƙumma. Don mi da kafirai ba su dubawa su gani, ilal ibili, zuwa ga raƙumma, kaifa khuliqat, yaya an ka talice su, wani irin tsari Allah ya samar ga halittun raƙumma? Mu duba mu ga irin yadda Ubangiji ta'ala cikin ƙudura ta da hikima ta da irada ta ya tsara halittar raƙumi, daga abin da ya shahi hancin raƙumi, idanun raƙumi, bakin raƙumi, kunnuwan raƙumi da haƙoran raƙumi, da abin da ya shahi zuwa ga kansa. Akwai abubuwan wa'azi da lura ga masu hankali su fahimci wanda ya yi wannan tsari shi a Allah. To.
To shi ɗaya cancanta a bauta mai, don haka ba ya halatta a kafirce mai. Kazalika in ka duba daga wayan raƙumi, yadda Allah ya ɗaga shi ya tafi sama, sannan can Allah ya yi wata tulluwa sama gari shi gaba ɗai, inda za a hau a yi yaƙi da shi, ko a yi sufari da shi, ko a yi kasuwanci da shi, ko a yi dakon abubuwan ɗauka da shi. Sannan kuma can bayan tsakiya kuma ka dibi yadda Allah ya sunkuyi gangare zuwa bayan shi, yadda aka tsara mai bayansa da bindinsa da duwawunsa da ƙawawunsa na dama da ƙawawunsa na hagu na baya, duka waɗannan suna ɗauke da wa'azuza da abubuwan da ke nuna banda Allah ba wanda ya sai zana raƙumi ya tashi dare ne haka. To waɗanda ababe da Allah ya zuba ga raƙumi da nau'in halittarsa, kana cikin abubuwan da Allah ya jarrabi raƙumi da su. Ko ɓera ta kama ya giya raƙumi, in ta yi rami biyar ta zai yi, amma ran da duk ƙaddar Allah ta sa ya hasala, to don mutum 20 duk yana wace su kuma ya halaka su zama guda. Amma yana da ɗa'a, yana da biyayya, yana da hankuri, ai ta bashi kashi, ai ta loda mai kaya, ai ta wahala shi, duk yana hankuri ya ƙyale. Amma cikin ni'imar da Allah ya mai, ran da ya hasala, sannan kuma bai mantuwa, duk abin da an kai mai na shari bai mancewa. Shi yasa da yawa waɗanda ke sufari da raƙumma a da, galibi raƙumma ka zama ajalinsu. Duran da ya tuna ka bashi kashi, ka azabtar da shi, ka bashi da yunwa, ka bashi da kishirwa, to in ya zaburo ya kawo rida, in ya higi kan mutum, sai dai a ga kutumbu ya riga ya tafi da shi. Yana daga cikin baiwar da Allah ya wa raƙumi. Sannan yana daga cikin ni'imar da Allah ya wa raƙumi, duk hanyar da an kabe da shi to ya hardace ta. In kana tare da raƙumi ka ɓace, ƙyale shi kawai, bi shi ka ga inda za shi na. Allah ya ba raƙuma irin wannan fahimta. Sannan raƙumi yana iya wata zuwa watanni bai sha ruwa ba, amma ran da zai sha, in ya sha, to yana shan yi ruwa masu ɗimbin yawa zama guda ya cika ciki ne, amma kuma sai ya asusu da su. Sannan wata ni'ima kuma da Allah ya jarabe shi da ita, da an zo cikin ruwa bai da abiki, yanzu yana cikawa da ciki ne da ruwa, sai maganin mutuwa, bai iya iyo ba, saɓanin sauran dabbobi. Wato Allah ya zuba ayoyi masu nuna ikon Allah game da halittar raƙumma. Don haka sai Allah ya jawo hankulan kafirai da mushrikai, mazansu da matansu, su zo su duba ga wasu alamomi da Allah ya samar, su yi dubi na hankali da kwanciya da fahimta, su gane wanda ya yi waɗannan ababe shi ake kira Allah, su yi imani da shi, su kaɗaita shi da ibada, su bar kafirci, su bar shirka. Amma duk da waɗanga bayanai da Allah ya ce a kira kafirai zuwa ga waɗannan ayoyin, ba ko waɗannan suna lura da ayoyin halittar raƙuma sun kai imani ba, sai waɗanda Allah ya shirya daga cikin al'umma. Allah ya shirya da kafirai zuwa ga musulunci. Bayan Allah ya yi nuni zuwa ga waɗannan ayoyi na halittar raƙuma, to sai kuma Allah ya cira ta zuwa ga wata aya babba mai girma, yana cewa:
وإلى السماء كيف رفعت.
Wa ila sama'i kaifa rufi'at, kuma su yi kallo, su lura, su duba, ila sama'i, zuwa ga sama, dubi na hankali, dubi na fahimta, dubi na ganewa da lura da ikon Allah da aikin Allah. Kaifa rufi'at, ta yaya aka ɗaukaka sama, ba wanda ya riƙe da aka gani ne yana nan riƙe da ita, ba wata na'ura ta bayyana da ɗan adam zai duba ya ce ita an riƙe da ita. Sannan duk duniya ga gaba ɗaya wanga waiwai na sama ta ko'ina duka ya lulluɓe duniya duka. Don mi da kafirai ba su duba ga aya ta halittar da Allah ya wa sama, irin tsarin da ya yi mata, babu hawa, babu tudu, babu gangare, babu rami, babu kwarhi, sannan babu rana ko wani lokaci da an kawai gari ta ɓalgace, babu rana ko wani lokaci da wani ya kawo karambani ya ga inda ta cagi. Tun ran da Allah ya aza ga sama'u tana nan inda ya aje ta, ba ta da iko ta motsa, ta tsaya cik. Aikin wani? To su lura da wannan aiki na Allah, su yi imani da shi, su babbauta gumaka, su babbauta halittun da ba Allah ba, don ba su iya irin wanga aiki na Allah. Ashe daga cikin abin da ke jawo hankulan mutane zuwa ga kaɗaita Allah da tauhidi, to a lura da ayoyin Allah ga sunan birje waɗanda ya samar. Daga ciki bayan raƙuma sai Allah ya ce to a duba zuwa ga sama.
Kaifa rufi'at, yaya aka ɗaga ta, aka ɗaukaka ta? Ba wannan ɗai ba, dubi abubuwan da Allah ya ƙawata sama da su: rana, farin wata, taurari, giragizai, iska mai zahi, iska mai sanyi, ƙanƙara da sauran ababe iri-iri da Allah ya aje na halittu kamar mala'iku da abin da ya kama da su. Aikin wane? To don Allah yana jawo hankulan waɗanda aka kafirai su duba wannan al'amari na ayoyin Allah na sammai da abubuwan da a ciki. Kaifa rufi'at, yaya aka ɗaukaka su, don su yi imani da Allah, su yadda da aikin Allah, su kaɗaita Allah. Kamar yadda Allah ya wa kai ne kirari a cikin Suratul Ra'adi, aya ta 3, Allah yana cewa: Allahu allazi
الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها.
Allahu, Allah ya girmama ya ɗaukaka, shi ya abin bauta na gaskiya. Duk wanda ya bauta ma wani ba Allah ba, ya yi aikin banza. Daga cikin ayyukan Allah da ake imani da su a bauta mashi, a kaɗaita shi da tauhidi, allazi rafa samawati, shine wanda ya ɗaukaka sammai, ba guda wagga da mun ka gani da idanunmu ba. Akwai wata na can sama, ita ta biyu. Akwai wata na can sama, ita ta uku. Akwai wata na can sama, ita ta huɗu. Akwai wata na can sama gare ta, ita ta biyar. Akwai ta shidda, akwai guda bakwai. Sannan ma'abuta bincike na scientists na tafsirin Alkur'ani sun yi bayanin abin da a tsakanin wagga ƙasa da muke a kanta zuwa ga iyakar wagga sama, to shi a tsakanin ta ɗaya da ta biyu, shi a tsakanin ta biyu da ta uku, haka nan abin yake. Wato Allah ya jera samai wa da kasa an yi benaye, mataki na ɗaya, na biyu, na uku, har guda bakwai. Jama'a, wa isa yawan ga aiki ba Allah ba? Allah ya wa kai ne kirari, ci to shi wane wanda ya daga sammai bigairi amdin, ba tare da wani ginshiki ba ko abin tokarawa ba, tarawna, kuna ganin su da idanunku, kowa yana ganin sama. To don me da kafirai ba su dubi zuwa ga waɗanda ayyuka na Allah, su yi imani da shi, su yadda shi amma halicci abin bauta? Amma duk da waɗannan bayanai da Allah ya gwadi don a yi imani da shi, waɗansu kafirai da mushrikai sun hanɗare, ba su yi imani ba. Allah ya tsare mu daga faɗawa cikin ayyukansu. Daga nan sai Allah ta'ala ya cira ta zuwa ga wata aya ta gaba, yana cewa:
وإلى الجبال كيف نصبت.
Wa ilal jibali, kuma su yi kallo zuwa ga wata babbar aya ta gaba. Wace aya ce? Aljibali, duwatsu manya-manya da Allah ya dunkule. Ba a san sadda Allah ya haɗa waɗanga manyan duwatsun ba, ba a san da menene Allah ya ƙuƙƙulla ya haɗa ya mulmula su sun ka zan gawa da sun ka zama a ko'ina cikin duniya ba. Sannan jibal Allah ce, ba jabalu ba, duwatsu iri-iri, kala-kala, nau'i-nau'i da Allah ya jajjefa ko ina cikin duniya, ɗima-ɗima, waɗansu kamar garuruwa. Mu duba wanga duki na kusa gare mu na Kwatarkwashi. Ba wani mahaluki wanda ya san wanda Allah ya tsara wanga dukin ya mulmula shi, gashi nan hawa hawa, gudan ɗinɗimi, gudan ƙato. Yau da Allah zai ba da umarni ga dutsen ga ya tarwace, to Ubangiji wanda ya san abin da ya shinhiɗa ƙasa na dutsen, to shi ɗaya sa abin da zai tashi. Domin mai yiwuwa duk Gusau tana bisa dutsen Kwatarkwashi, Bungudu tana bisa dutsen Kwatarkwashi, Maru tana, in Allah ya ga dama har Mawara, har Zuru, duk ya zan har Gumi, har zuwa Jega, abin da ya shahi kan bai zan duk muna bisa dutsen. Ya buwaye Allah. To in Allah ce duci yayi sama ta bakwai ya birkice ya jice da mu, akwai wani maluki mai ce mai Allah saurara? To Allah cikin hikima ta yi ya tsatsara waɗanga manya-manyan duwatsu ko ina a cikin duniya, ya kakkawa su, ga sunan. Ayoyi ne Allah ya zuba don a lura da su, a yi imani da wanda ya samar da su, shi ne wa a kaɗaita shi da ibada, a shirka da kafirci zuwa gare shi. Amma duk da waɗanga ayoyi da Allah ya zuba na duwatsu manya-manya ko ina a cikin duniya, Allah ya yi kira ga kafirai da mushrikai su yi kallo zuwa ga ayoyin Allah na samar da duwatsu. Kaifa nusibat, ta yaya aka kakkawa su? Wane ne ya zo ya gina ya kawa su? Wane ne ya bido abin haɗi ya haɗa su? Haka ɗai aka wayi gari ko ina cikin duniya an ga duwatsun ga. Aikin wane? Banda Allah ba wanda ya sai tsara wannan al'amari ya tabbata.
Don haka ya ku mushrikan duniya da kafiran duniya, ku yi amfani da waɗanga ayoyi da Allah ta'ala ya yi kira, ku duba ku kalla, nazara itibarin, kallo da duba na lura na wa'aztuwa, ku kaɗaita Allah da ibada, ku shigo musulunci. Ya Allah, kamar wadda ka wadata mu da musulunci, Allah ka wadata su da shigowa musulunci. Daga nan sai Allah ta'ala ya ci gaba ga aya ta gaba yana cewa:
وإلى الأرض كيف سطحت.
Wa ilal ardi, kuma Allah yana kira yana jawo hankulan kafirai da mushrikai masu jayayyar rashin bauta ma Allah akan tauhidi, su kalla su duba ilal ardi, zuwa ga ƙasa wagga da muke lalurar rayuwa a kanta, kaifa su ɗihat, ta yaya aka shinhiɗa ta. Allah ya kamanta ƙasa kamar shinhiɗa, yadda magidanci zai aza shinhiɗa ko tabarma ko wani abin zama a yi lalurori a kai, to haka Allah shi ya ga ƙasa ko ina a cikin duniya, ga ta nan ta mamaye ko ina. Sannan cikin hikima Allah ya yi nau'in huskokin ƙasa daban-daban. Wata nahiya ta duniya in ka zo za ka isko ƙasa fari kan kamar karmatako. Wata nahiya ta duniya za ka tarar da ƙasar jajajir kamar manja. Wani wuri za ka same ta ba fara ba, ba ja ba, wankan darza. Wani wuri ka same ta yashi ne zalla, shi Allah ya hore musu. Wani wuri ka same ta turɗa ce zalla, ita ce Allah ya hore musu. Wani wuri ka same ta da yanayi irin na tsakkuwa. Jama'a, da shinhiɗawa da samarwa ga nau'i nau'i irin haka, aikin wane in banda Allah? Wa isa yi wa gashin hida ta game duniya? Ashe waɗannan manyan ayoyi guda huɗu, Allah yana jawo hankulan duk wani kafiri da wata kafira, duk wani mushiriki da wata mushirika, su zo su kalli ayoyin ganin Allah manya, su ga abin da ke ciki, don su lura da cewa Allah mahalicci da ya tsara waɗanga abubuwa, to shi ne ya cancanta da ibada, shi ya cancanta a bauta mai, kuma baya karɓar bauta daga kowa sai ƙarƙashin tauhidi kaɗai ta Allah. Sannan sai a cikin addinin Allah zaɓaɓɓe musulunci, sannan sai a cikin ɗa'a da biyayya ga manzanci da annabcin manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Gane haka da imani da yadda da karɓar wannan, to sai waɗanda Allah ya wa baiwa daga cikinsu. Allah ta'ala ka yi makayiran nan baiwa su musulunta. Amma ko an yi bayani ba kowa ka fahimta ba, sai waɗanda Allah ya fahimtar. Ai busu da ta yaya an ka shinhiɗa ta ita wannan ƙasa, fa yastadilluna biha, su yi dalili da ita, ala qudratillahi ta'ala, bisa ga ƙudura, ma'ana ikon Allah mai girma da ɗaukaka, ala i'ta'i ma zikira min aljaza'i lil kuffari, bisa ga bayarwar abin da an ka ambata na sakayya ga kafirai, wa ma zikira, da abin da an ka ambata, lil mu'minina, ga mummunai, min aljaza'i, na daga sakamako. Kullum bi qadari halihi wa amalihi, kowanne ɓangare daga cikin waɗanga bangarori da Allah ya ambata guda biyu. Wujuhun yawma idhin, na wasu huskokin mutane a wannan rana ta alkiyama, khashi'a, suna cikin walakanci, suna cikin kaskanci. Su ne wujuhul kuffari, huskokin kafirai, mazansu da matansu, mutanensu da aljannunsu, duka ran kiyama za su wayi gari cikin kaskanci. Sannan sai Allah ya ce wujuhun yawma idin na'ima, waɗansu huskoki na bayan Allah mummunai na ƙwarai, musulmi na ƙwarai, na'imatun, suna cikin ni'ima, fi jannatin aliya, suna cikin waɗansu gidaje na aljanna maɗauka ka masu girma masu daraja. Ya Allah, muna roƙonka cikin rahamaka da jinƙanka, Allah ka tabbatar da mu cikin gidajen nan. To shine nan bayan an zo ƙarshen waɗanga dalilai da an ka ambata, dalilai na halittar raƙumma, dalilai na ɗaukakawa sama, dalilai na kakkafawa duwatsu, dalilai na shimfiɗawa ƙasa. Allah ta'ala ya ce a cikin waɗanga dalilai, fa yastadilluna biha, ya wajaba ga kafirai da mushrikai su yi dalili da waɗanga abubuwa, ala qudratillahi, akan ikon Allah ta'ala, ya girmama ya ɗaukaka, mai iko ne, ala da'i ma zikira, bisa ga bayar da duk abin da an ka ambata, min aljaza'i, na sakamako, lil kufari, wanda za a yi makafirai, wa ma zikira, da abin da an ka ambata, Lil mu'minina, ga mummunai, min aljaza'i, na sakamako, kullum bi qadari halihi wa amalihi, kowanne nau'i daga cikin waɗanga nau'o'i na mummunai da waɗanda ba mummunai ba, bi qadari halihi, da gwargwadon halin sa, wa amalihi, da aikinsa. Daga nan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da bayani, yana cewa kamar yadda za mu ji a cikin aya mai zuwa.
فذكر إنما أنت مذكر.
To, thumma amara ta'ala nabiyahu bi tazkiri, sannan Allah mai girma da ɗaukaka ya umurci annabinsa da ya yi wa'azi. Ashe wa'azi umarni ne daga wajen Allah, kuma wanda ya yi kowa iya wa'azi da iya gudanar da wa'azi da iya shiryar da wa'azi shine manzon rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ya umarce da wa'azi, fa ƙala, sai ya ce, fa zakir, to kai wa'azi ya kai manzon Allah, ya kai annabin Allah, ka tunatar da halittun Allah game da ni'imomin da Allah ya zuba musu, wa dalaili tauhidi, kuma ka bayyana musu dalilai da hujjoji da ke nuna kadaituwa Allah shi ɗaya abin bauta. Innama anta muzakkir, lalle ne haƙiƙa kai mai wa'azi ne. Ashe wannan ba ya tsaya ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallama shi kadai ba, a'a, duk manzannin Allah da annabawan Allah gaba ɗai masu mene? Masu wa'azi ne. Ashe babban aikin manzanni, babban aikin annabawa shine wa'azi. Shi yasa ita da awa ko wa'azi ko nasiha ko faɗakarwa ko karantawa ko horo da alkhairi, hani daga mugun aiki, dukkan su kalimatun mutaradifa, kalmomi ne, wannan ta faɗi kaza, wannan ta faɗi kaza, to addi ila ma'anan wahidin, duk suna kaiwa ga abin da an ma'ana guda, shine wa'azi. Akwai wurare da yawa da Allah ya hori manzon Allah ya yi wa'azi. Fa zakir in nafa'ati zikira, ka yi wa'azi in wa'azi na amfani. Kenan ana so mai wa'azi ya lura da yadda yin masu saurari da masu ji. Idan yayi yayi yayi, yaga sun ɗauka suna amfani, ya ƙara giya ya ci gaba da yi don kowa ya gyaru, wanda da sauran karkata yi da miƙewa. Amma in yayi yayi yayi, mutane sun ka sandare, sun ka fanɗare, to abu na farko yana iya koyi da abin da manzon Allah Nuhu ya yi lokacin da ya tabbatar da an kai ƙarshe ba mai gyaruwa cikin mutanensa, sai kai ƙara zuwa gawa, ya kai ƙara zuwa ga Allah. Da ya ta faɗin uzura ne da dalilai ne da hujjoji ne, ƙarshe sai ya roƙi Allah, ya ce, ya Allah, yana roƙonka, rabbi la tazar alal ardi min al kafirina. Magana ta ƙare, an riga magana mai wa'azi haƙuri ya ƙare. In ya zama manzannin Allah na hushi su yi addu'a, to kai da ka bin manzon Allah ka shiga bala'i, me ya wajaba kai? Shi yasa da'iman ko tungume mu da shari sai mu kai ƙara ta ga Allah, kaka sai ga rakiyar Allah ka yi mu da shi. Suna nan da yawa waɗanda bi mu da shari ko labarin su babu. Allah, duk masu biyan masu wa'azin musulunci da shari, Allah kai musu rihewa da shi. Duk masu biyan masu wa'azin musulunci da bakar hasada, Allah ka hana su samun abin da suke so. Duk masu mugun nuhi ga masu wa'azin musulunci da karantar da musulunci, Allah ka dambalar da su su bace daga hanya. Ya buwaya ga Allah. Manzon Allah Nuhu ya ce, ya Ubangiji, ina roƙonka, buƙata ta shine la tazar, kakka bari da yaron ko da ɗan ƙaramin gida, min al'ardi, daga cikin ƙasa, Allah ka ruguza su, ka halaka su, mu huta da su. Yana roƙo sai Allah ya ce na'am, a amsa. Kuma ya kawo uzuri yana waɗin, to in ka basu ha, ko haihuwa da za su yi, duk yadda za su haihuwa ba na ƙwarai na ba, don haka ya Allah ka halakar da su. Sai Allah ya amsa. Allah ya ce ma sama buɗe, da ta ɗaya da ta biyu, uku har bakwai, duk sun ka buɗe. Allah ya ce duk ruwa da ya aje can cikin sama'u gaba ɗayansu su yau ina? Su yau ƙasa. Allah ya ce ma ƙasa ta ɗaya da ta biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, bakwai, duk ruwan da ya aje, tekuna, gulabe, gyabu da ta hukka, duk inda wata matattara wurin ajiyar ruwa take da Allah ya aje, sai ya ce su yau ina? Sama ruwa, ƙasa ruwa. Da manzon Allah Nuhu da mummunai da tare da shi, da kafirai da mushrikai na al'umma Nuhu, da dabbobi da ƙwari da ruwa da ƙasa da sama, duk bayan wana? Sai Allah ya unhani da bayi ne ya halaka wasu bayin shi.
Shi a dalilin ruwan dufanu ya ɗiba ta hannun manzon Allah Nuhu cikin jirgi. Kuma mu san cewa don ubanka mallami na, kai baka zama mutumin Allah ba, mallancin ubanka bai da amfani gare ka. Kuma wai don babanka liman na, kai ka zan dan iska, babu abin zai haɗa ka da liman. Ko ba gane ba? Sai ga Annabi Nuhu ya ga ɗanai yana kame kame wurin da zai ɓoyewa, ya ce ya bunayya irkab ma'ana, ya ɗan ɗana. Kuɗi kalmar irin abin da a tsakaninka da yaronka in ka dawo ofis. Da yawa kana dawowa yara da cewa daɗi daɗi, jikinka har wani jiki ko an ɓata mai rai ofis, in ka ga ɗanka ya sai ka ji daɗi, wata ni'ima sai ta kama ka. To haka nan uwa in ta dawo tana yara na ce momi momi, sai ta ji gama an bata aljanna. Allah ya sa alaka mai ƙarfi tsakanin 'ya'ya da wa da uwaye. Annabi Nuhu yana ganin ɗanai cikin alamar ta ya halaka, ce ya bunayya, ya ɗan ɗana. Sai ko ɗan ya karɓa ce na'am, irkab ma'ana, taho ka hau jirgi tare da mu a tsira. Sai ce a'a baba, kai daban ni daban. Sa'awi ila jabalin ya asimuni min alma, zan ɓuya zuwa ga duci ga ya can zai kare ni ya ɓoye ni daga ruwa. Manzon Allah Nuhu ya ce la asima lima min amrillah, ba wanda ya isa kare wani daga wanga umarni na Allah. Suna cikin magana Allah ya koro wata taguwa ta taso kamar duci ra da gudu da ta yi faltar ta yi da har yau ba a san labarin su ba. Aikin wana don haka don duk abin da za ka ban mu ɗiyanka inda ba addini ya ba aikin banza na. Saboda haka mu koya mu 'ya'yanmu addini, su san Allah, su san girman Allah, su san tauhidi. Kada a sa su ga ƙungiyoyin shirka, kada a sa su ga ƙungiyoyin ɓanna, domin mai addini ɗaya ka iya tsira daga sharrin masharanta. Allah ya kare mu ya kare 'ya'yanmu. To shine Allah yake gaya mu annabin rahama ya tashi tsaye da wa'azi. Fadhakkir, to kai wa'azi ya kai manzon Allah Muhammadu, ka tunatar da al'umma ka ni'amallahi, ni'imomin Allah, wa dalail tauhidi, da dalilan tauhidin kada ta Allah da ibadodi. Innama anta mudhakkir, lalle tabbas haƙiƙa abun sani kai mai wa'azi ne. Allah ya aiko ka kai wa'azi, don haka yi ta yin wa'azi. Bayan wannan sai Allah ta'ala ya ci gaba da jawabi yana cewa
لست عليهم بمسيطر.
Lasta alaihim bi musaidir, amma baka kasance mai iko akan su ba. Abinda an naka, manzon Allah kake, annabin Allah kake, ka yi da saƙon Allah, ka ce musu Allah ya ce ai kaza, Allah ya ce a kaza, ka faɗakar da su zuwa ga hanyoyin alkhairi, ka hana su bi hanyoyin shari. Amma ba kai ne an ka ba iko sai ka tilasta wanga ya zan musulmi, wanga ta zan musulma, wanga ya zan mumini, wanga ta zan mumini. Da kayi wa'azi, ka yi da saƙon Allah, ka yi ni ka gama naka. In ya zan manzon Allah, iyaka ta ya waɗi, ya isar, ya tunatar, ya karanta, ya yi nasiha, amma bai da iko ya tilasta a bi Allah sai wanda Allah ya azama hanya ya bi ya gane. To ina ta ga sauran masu da'awa, masu karantawa? Ashe mai wa'azi iyaka ta yi ƙoƙari ne ya faɗakar, ya ilmantar, ya tsare amana ta ilimi, kai ya karanta labaran banza da kisoshin yuhi da hikayoyin banza. Babba hanyar wa'azin musulunci bayan wucewar manzon Allah, duk wa'azin da za a wa musulmi in dai ba littafin ganin Allah za a karanta ba, hikayoyi ne kawai. Daga nan sai sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisai. Daga nan sai karantarwar addini ta manyan bayan Allah da suka yi karatu makarantar manzon Allah, su ne wa sahabbai, Allah ya kara musu yadda. Daga nan sai mabiya sahabbai, daga nan sai mabiya mabiya sahabbai. Duk wanda zai zo ma da wata tatsuniyar banza, a yi kaza, a kai kaza labari, in ba aya ba hadisi, biɗi inda aka karanta ayoyin Allah da hadisan manzon Allah, can hujja take. Allah ka aza mu akan karantawa ta ƙwarai. Amma mutum ya share yana ta baku labari inda ya an yi kaza, cana an raba kaya, wata mace ta ba da gona. To kai gonarka aka son ka bayar. Allah ganar da mu. Saboda haka muna kira ga masu wa'azi su bar tsulala, su rinka karanta ayoyin Allah, Alkur'ani, da hadisan manzon Allah, sunnan manzon Allah ta ƙwarai ingantatta. Yanzu nan ga rigingimu nan na ta yawo cikin malaman Najeriya har da jahilai, magana tarawihi, magana tahajjudu. Ina biye cikin intanet ina gani ana ta faɗa, ana ta rigingimu. Duk rashin fahimtar sunnan manzon Allah ne. Tarawihi sunnan manzon Allah ce, tahajjudu sunnan manzon Allah ce.
In ka samu hali ka yi ta masallaci tare da 'yan uwanka musulmi, manzon Allah ya yi, sahabban manzon Allah sun yi. In baka samu hali ba, ka keɓe ɗakin ka ka yi ta sallolin ka kai ɗai, baka yi laihi ba. Kuma in an auna lahira, da wanda ya te jam'i da wanda ya gida ne, duk gaba ɗaya wa an kawa, sai wanda ya ga dama ya amsa, sai wanda ya ga dama ya ba lada. Allah ya amsa ya ba mu lada. Don haka ina kira ga al'ummar musulmi su bar shiga ƙwallon jahilan malamai, suna cewa tahajjud bid'a ce ko suna cewa tarawihi bid'a ce. Duk jahilci ne, ba su fahimci addini ba. Manzon rahama ya yi sallah wannan ta tarawihi a cikin azumi sau uku ko sau huɗu. Ga na biyan ne da manzon Allah bai hito ba, sahabbai sun ka taru suna ta kira ya hito, ya ƙi hitowa. An ka zo sallah asuba, sun ka ce mun taru sallah baka, ya ce na ji tsoron kada mu doge a farlanta ta ku kasa kawo ta, amma bai ce a bari ba. Khalifa na biyu Abubakar Siddiqu da ya zo halifa sai ya ci gaba da rayata. Haka nan Umar, haka nan Usman, haka nan Aliyu. Haka musulunci ya tayi da waga ibada, ana ta yin ta ko ina duniyar musulunci. Sannan duk wani mai jayayya ya ƙara kawo mana baraka a cikin ƙasa wurin harka addini, da duk ƙaddara ta gita ya tayi aikin umra, ko yana so ko bai so, dole ya yi tahajjud a cikin masallacin manzon Allah, ko ya yi tahajjud a cikin harami ɗakin Allah. Abinda duk ga mutanen Makka sun doge suna yi, to babu shakka yana da inganci ƙur'anan wa hadisan wa ijma'a. Don haka kai da a nan Najeriya ubanka har ya mutu yana cin zafahi, kaka cewa aikin sahabban manzon Allah da aikin manzon Allah ba daidai na ba. Don haka muna kira ga masu saurare, kuma ku kama research, ku kama karatu, ku kama bincike. Ko huɗu labarin banza ku bar mai abinai. Wanda ya huɗu labarin Allah Qur'ani ku riƙe, wanda ya huɗu labarin manzon Allah hadisi ku riƙe, wanda ya kawo madogara ta ilimi mai kyawu a sunna ku riƙa. Amma maganar tsulala da maganar labarai da maganar ƙungiyanci da ni ina biyan wani, in ba ra'ayi ne ba, ba addini. Duk wannan haukata Allah ya aza mu gabin manzon Allah. To wannan duk yana daga cikin nauyin masu wa'azi, su wa al'umma wa'azi, su faɗakar da su abin da alkhairi, su gargaɗe su daga barin abin da a sharri. Daga nan sai Allah ta'ala ce lasta alaihim, baka zamo a kansu ba ya kai manzon Allah, ya kai annabin Allah, kasancewa ka mai wa'azi bi musaidirin, baka zama mai zartawa ba da tabbatar da hukunci na su ɗauka su yi aiki ba. Ai bi musalladin, baka zama mai salladawa ba gare su. Malamai masu tafsiri suka ce wa hadha qabla al-amri bil jihadi, wannan aya ta sauka ne gabanin Allah ya ba da umarni a ɗaura jihadi. Ga lokacin an hori manzon Allah ya ta wa'azi, ya ta karantarwa, wanda ya karɓa shikenan, wanda ya karyata shikenan. Ana nan sai ga ayoyin jihadi sun sauka. To daga nan ne sai ya zan in an kira mutane zuwa ga tauhidi, zuwa ga musulunci, in sun karɓa an karu, in sun ka kiya a ce su ba da jizya, wani haraji na daular musulunci, in sun ka kiya to su shirya za a yaƙe su. In musulunci ya galaba a kansu, su zan bayi ganima, kayan su, dukiyoyinsu a ɗauko su dawo ganima. In sun yi nasara ga musulmi, musulmi sun samu shahada. Da haka manzon rahama da sahabbansa, Allah ya ƙara musu yadda, sun ka yaɗa addini har Allah ya kawo shi zuwa gare mu. Allah ya ƙara saka musu da alkhairai. To don haka ya ku yan uwa musulmi, iyakan mai da'awa ya karanta, amma shari'a tana hannun Allah. Daga nan sai Allah ta'ala ya ci gaba yana cewa
إلا من تولى وكفر.
Illa man tawalla, sai dai wanda ya ba da baya bayan ka masa wa'azi, ka karanta mai dalilai da hujjoji ne ya kaɗaita Allah da ibada ya zama musulmi, ya ƙiya, a arada anil imani, ya bijire ya ba da baya daga yin imani, wa kafara, kuma ya kafirce ma Allah, ya kafirce maka, ya kafirce ma alqur'ani, littafin ganin Allah mai girma. To ga abin da Allah ya shirya wanda an na tanadi zuwa gare shi. Sai Allah ya ce
فيعذبه الله العذاب الأكبر.
Fa yu'adhibuhu Allah, to Allah zai masa azaba, al'azab al-akbar, azaba wadda ababba mahi girma. Ko azabobin da Allah zai yi wa duk mabannata, to azaba wanda ya bijire ma manzon rahama, ya bijire ma alqur'ani, ya bijire ma musulunci, ya zama kafiri ko ya zama mushriki, namiji ko mace, fa yu'adhibuhu Allah, to Allah zai masa azaba, al'azab al-akbar, azaba wadda an mafi girma.
Azabul akhira ita ce azaba gidan lahira. Wal asgaru, azaba wadda an mafi sauƙi ga kafirai da mushrikai, azabud duniya, ita ce azaba gidan duniya, bil qatli, da kisa in an haɗu da su wurin jihadi a karkashe su, wal asri, da kamu a ɗaɗɗaure su su zama riba matsayin ganima ga musulmi. Wannan yana daga cikin azabobi da Allah yake yi ga kafirai da mushrikai. Allah ta'ala ya ba mu nasara a kansu. Bayan da Allah ya gabatar da waɗanga dokoki da hukumce-hukumce, to sai Allah ya jawo hankulanmu gaba ɗaya zuwa ga aikinsa, yana cewa:
إن إلينا إيابهم.
Inna ilaina iyabahum, lalle ne tabbas haƙiƙa makomasu wurin dawowarsu ilaina tana wurinmu, ai rujuhum, duk dawowarsu za su dawo a wurinmu ba da mauti, bayan mutuwa. Ashe wannan yana nunawar da waɗanda an mummunai da ma waɗanda ba mummunai ba, da kafirai da waɗanda an mushrikai, dukkanmu lokaci zai zo kowa zai koma zuwa gawa, duk za mu koma wurin Allah. Don haka ya ku musulmin Allah, mu ƙara jajircewa da ɗaura ɗamara da ƙoƙari wajen ibadodi da biyar Allah da biyar dokokin Allah da biyar sunnonin manzon Allah, domin mu koma zuwa ga Allah mu samu riba mai daraja, mu zama cikin wujuhun na'ima. Allah ya ba mu ikon yin haka nan. Daga nan sai Allah ya ce:
ثم إن علينا حسابهم.
Thumma inna alaina hisabahum, sannan hisabinsu da bincikensu da yi musu sakayya lalle ne yana a gare mu, ai jaza'uhum, sakamakonsu, la natrukuhu abadan, ba za mu bashi ba har abada. Kowa zai je lahira kuma za a saka mai da irin aiki ne. A nan muka zo ƙarshen wannan sura ta Algashiya. Abubuwan da muka karanta daidai bisa ga muwafaka, Allah ya ba mu ladarsu. Kurakuran da muka yi, Allah shi yahe muna ya gafarta muna. Abubuwan da muka gane, Allah ya sa su ƙara muna imani. Daga nan za mu ci gaba a cikin sura mai bi mata. Allah yana cewa:
بسم الله الرحمن الرحيم.
Suratul Fajr. Wannan sura da ke biye da wannan sura da muka kammala, Suratul Gashiya, sunanta Suratul Fajri, sura alfijiri, surar safiya, surar hantsi, surar rana ba ta yi zahi ba, duk ana fassara su da alfajir. Makiyatun, ita wannan sura ta safiya ta Makka ce, aw madaniyatun, koko ta Madina ce. Wa hiya 30 aya, ita tana ɗauke da ayoyi 30. Wa mawdu'iha ra'isi, kuma babban jigon abin da take koyarwa, bayanu anna ikramillahi, tana bayyana cewa lalle ikramallahi, girmamawar Allah da darajantawar Allah da yake li abdihi, gabawa ne, inna ma bi tawfiqihi li da'atihi, haƙiƙa tana samuwa ne da dacewa ta yi ga yi ma Allah da'a, wa ihanatihi, da kuma walakancinsa, bi khuzlanihi, da lalacewarsa, shine taɓewarsa, la bil mali, ba saboda dukiya ba, wa kathratil aulad, da yawan yaya ba. Wato ana son a karantar da mu cikin surar Allah ya daga mutum da wata daraja, da wani girma, da wani matsayi, da wani mukami. To haka na faruwa ne sanadin da'ar da bawa yake yi ma Allah da kuma jajircewa ta akan kaɗaitawar Allah. Cikin karimci Allah sai ya ɗaga shi da abin da yake so ya ɗaga shi. To haka ne an ga mutum ya kaskanta, ya tozarta, ya walakanta, shi kuma sanadi wannan yana faruwa ne sanadin in bawa ya zama mai bijire ma Allah da dokokin Allah, yana taɓanna, to sai Allah ya kama shi da wannan, sai ya aza shi ga tawarkin kaskanci. Allah ya ɗora mu ga sanyoyin karimci. To shine bayan wannan sai kuma mala ya ce bada'ati sura, sura ta soma bil qasami, da rantsuwa, fa aqsamat bil fajri, sai ta yi rantsuwa da safiya, wa bil layalil ashri, da kuma darare guda 10, wa bi shaf'i wal witr, kuma da rantsuwa da abu biyu da ƙwara guda, ala annal islam haqqun, bisa ga cewa lalle musulunci gaskiya ne, wa annal ba'th wal hisab haqqun, kuma ta yadda matattu ranar alƙiyama da rayuwa sabuwa da hisabi haqqun, gaskiya ne. Wa qad darabat amsilatun, kuma sura ta buga waɗansu misalai, bima ahlaka wallahu, daga cikin waɗanda Allah ya halakar da su, minal mu'anidin, daga cikin waɗanda suke masu ƙetarewar iyakokin Allah ne, masu yin ɓanna da zalunci, Ka adin wa samudin, kamar adawa da samudawa. Adiba a gani ko wani jeho da oh iska ne, to ba a kai shi alkali don na ga wasu ɗan zabar ko sun yi zaton bam na. Allah ya ba mu kariya da aminci. To shine Allah ta'ala ya nuna cikin wannan sura don za a ga waɗannan. Wa fil khitami, sannan a cikin cikewarta, nida'un lin nafsil mudma'inna, akwai kira da an kai garai wadda take mudma'inna bi an ta'uda ila rabbiha, ta koma zuwa ga ubangijinta, wa bari'iha, mahalicinta, wa ila ridwanillahi wa jannatihi, da komawa zuwa ga samun yardojin Allah da aljannarsa. Duk za mu gani a cikin wannan sura. Allah ya ba mu dacewa. Daga nan sai Allah ya soma da basmala yana cewa:
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
والفجر.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna farawa da faɗa da ambaton sunan Allah mai suna Allahu Ar-Rahman, da mai sunan Allah Ar-Rahman, Ar-Rahim, da mai sunan Allah Ar-Rahim, mai baiwa mai jin ƙai. Wal fajr, ina rantsuwa da alfijiri, ai fajar kulli yawmin, alfijirin kowace safiya Allah ya sa shi a cikin wannan rantsuwa. Menene dalili ko hikimar rantsuwa Allah da alfijiri? Za a yi muna bayani a cikin ayoyi masu zuwa. Daga nan sai Allah ya ce:
وليال عشر.
Walayalin ashir, kuma ina rantsuwa da darare guda 10, ai ashar Zulhijja, kwanaki 10 na watan Zulhijja. Su ne mahi yawancin malaman tafsiri suka tahi akan cewa su ne Allah yake rantsuwa da su a cikin wannan sura. Wa inna ma nukirat, sai dai abin sani an faɗe su akan nakira, babu alifu babu lamu. Walam tu'rab, ba a yi tarifi ba, li fadilatiha, saboda falalarta, ala gairiya, akan waɗansunta, li'annaha afdalu layali sana, domin su waɗannan darare na ashar Zulhijja su ne mafi falala daga darare na shekara gaba ɗai. Walau urifar, da an yi masu tarifi, lam tastaqil bi ma'anar fadila, da bata zama ta keɓanta da ma'anar fifiko ba, allati fi tankiri, wanda a cikin yin nakira. Wa nukirat min bayni ma a qasama bihi, an yi nakira daga cikin tsarin abin da Allah ya rantsuwa da shi, lil fadila, saboda fifiko, allati laysa li ghairiha, wadda bata kasance ga waninsu ba. Fiha taharrukatil hajiji, a cikin waɗannan kwanaki ne alhazai ke motsi su kai komo, shiga tun daga harama wajen abin da miƙati, da shiga talbiya har zuwa ɗakin Allah, da yin ɗawafi, da yin sa'ayi, da yin tsoko a zuwa Muna, da yin Arfa, da yin Muna, da jamara, da duk sauran abubuwa da an ka shar'anta mahajjata su yi aikin hajji a ciki, duk ana yi ne a cikin waɗannan kwanaki. To don yana daga cikin dalilan da nasa Allah ta'ala ya ce wala yali ashir, ina rantsuwa da darari guda 10 na ashir Zulhijja. Daga nan sai Allah ya ci gaba yana cewa:
والشفع والوتر.
Wa shab'i, kuma ina rantsuwa da abu biyu, su ne ababe da ake gwamawa guda biyu. Walwatri, kuma ina rantsuwa da abu ƙwara guda, shine wutiri. Daga nan sai Allah ta'ala ya ci gaba yana cewa:
والليل إذا يسر.
Wallaili, da dare, idza yasir, lokacin da ya yi tafiya, ya juya ya ba rana lokaci don ta hito ta yi nata aiki, ai muqbilan, lokacin da yake mai huskanta, wa mudbira, yana mai bada baya. Bayan waɗanga nau'o'a na rantsuwa da na gabata, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya zo da magana yana cewa:
هل في ذلك قسم لذي حجر.
Hal fi zalika qasamun lidhi hijr, shin ko akwai hankali ko akwai abin lura a cikin wannan rantsuwa da Allah ta'ala ya gabatar da abubuwan da ya rance da su, lizi hijir, ga ma'abucin hankali wanda Allah ya zuba mafahimta da lura, to sai ya yi nazari, ya yi tunani, lalle akwai hikimomi da ke cikin wannan rantsuwa da Allah ta'ala ya gabatar. Daga nan sai Allah ta'ala ya ce:
ألم تر كيف فعل ربك بعاد.
Thumma zakara ta'ala, sannan Allah madaukakin sarki ya ambata amthilatan, waɗansu misalai, liman haraba dinal haqqi, ga duk wanda ya ce zai yaƙi addinin gaskiya, wa rusulillahi, da manzannin Allah, wanda duk ya ɗaura ɗamara da makamai da runduna ya ce yana faɗa da addinin Allah musulunci na gaskiya, kuma yana faɗa da manzannin Allah alaihi musallatu wassalamu, bi quwwatihim almadiyya, da irin duk ƙarhin da aka gare su na dukiyoyi, tarin makamai ne, abubuwan hawa ne, na'urorin zamani ne, duk wani abu wanda za a yi amfani da shi a yi nasara ga yaƙi. Fagulibu, amma saboda ƙarhin Allah za a rinjaye su, sai aka rinjaye su. Za a bayyana mana yadda an kai wannan da kuma yadda Allah ya ba da rinjaya. Fagulibu, saboda haka sai an ka rinjaye su. Faƙala, sai Allah maɗaukakin sarki ya ce, alam tara, shin baka gani ba ko baka sani ba, bayani bai zo maka ba, ya Muhammadu, ya kai manzon rahama annabi Muhammadu, kaifa fa'ala rabbuka bi'adi, yaya ubangijinka ya aikata ga mutanen Adawa? Su wane ne mutanen Adawa? Qaumu Hudin alaihi salatu wassalam, mutanen manzon Allah Hudu alaihi salatu wassalam su ne Adawa. Na farko dai tarihi ya nuna an yi su manya-manyan mutane ne, dogayen mutane ne, masu ƙiba ne, masu ƙarhi ne. Amma da suka bijire ma Allah, suka bijire ma manzon Allah Hudu, suka ɗaura ɗamarar yaƙi da Allah da yaƙi da manzon Allah Hudu, sai Allah ya jawo kisa ya zuba a cikin wannan sura don a karantar da mu ma al'ummar manzon Allah annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kada mu yadda wannan duniya ta ruɗe mu, mu yi koyi da irin waɗanga mutane, domin ga wanda Allah zai yi da su, kamar yadda za mu ji a cikin wannan aya. Sai Allah ya ce:
إرم ذات العماد.
Irama, Irmawa ne, wai su Adawa ne na farko na ƙabilatu Iram, su ne na farko waɗanda irin wannan abu ya faru da su. A wani ƙauli an ce ismu jaddin, suna ne na wani kaka daga cikin kakannin Adawa, wa huwa Adu bin Iwad bin Iram bin Sam bin Nuhu alaihi salatu wassalam. Fasara ismul qabila, daga baya sai ya koma sunan kabila. Wakila an ce Adawa, Iram gairu qaumi Hudin, ba mutanen Hudu aka ne ba, wahum Adul ula, su ne Adawa na farko. Uhliku birihi, su ne waɗanda an ka halakar da bala'in iska. Wa adinil ukhra, da Adawa na daban su kuma, hum qaumu Hudin, su ne mutanen annabi Hudu. Uhliku bi sayha, su kuma an halakar da su da tsawa. Zatil imad, ma'abuta ginshiƙai da turaku da sun ka kakkawa masu tsawo masu hwaɗi. Wa husnu qiwamil bunya, da kyakkyawar tsayuwa da gini aljasadiya na jiki, duk Allah ya ba su. Amma da sun ka taɓa Allah, sun ka taɓa manzon Allah, sun ka yaƙi Allah, sun ka yaƙi manzon Allah, duk abin da aka gare su bai an hana musu komi ba. Da Allah ya tashi kama su, iska ɗaya an ka ce ta niyya ta ɗauke su. Kamar nan yanzu jihar Zamfara, Allah ya aiko iska a ce bakin jihar duk gaba ɗaya guguwa ta yi sama'u da mu. In Allah ya ce ai haka, jama'a, akwai mai jayayya? A ɗauke mu a yi ta tayya cikin iska, a kai mu can bayan Benin, a watsar da mu can, mai mutuwa ya mutu, mai tashi ya tashi. Wallahi mala Allah hankuri gare kai, yadda mutanen Gusau sun ka je wa Qur'ani masai, inda Allah bai da hankuri, ai da yanzu babu kowa cikin duniyar ga cikin mu wallahi. Amma har yanzu ga ana gurgurawa. Allah ya yi mana hankuri jama'a ko bai ba? Ya Allah, ka ci gaba da yi mana rangwame, ka yaye bala'o'in da ka sauka muna saboda jefa Qur'anin ka masai. Allah ka raba mu da wannan bala'i. Bayani muka don mu tunatar da ku ai ta tuba, Allah shi yahe muna. Daga nan sai Allah ta'ala ya ci gaba da bayanin abin da ya faɗa ga waɗanga mutane, yana cewa:
التي لم يخلق مثلها في البلاد.
Su waɗanga bayan Allah da an ka ambata masu ƙarhi Adawa, allati lam yukhlaq mithluha, su an waɗanda ba a talici kwatankwacin su ba, fil biladi, a cikin ƙasashe, a cikin garuruwa, a cikin yankunan duniya, fi baɗashim, a cikin damƙarsu, duk abin da sun ka damƙa ba ya kubce musu saboda ƙarhinsu, wa quwwatihim, da kuma tsananin ƙarhinsu.
Mutane ne da Allah ya yi su ga tsayi, ga hwaɗi, ga kabri, ga ƙarhi. Allah ya ba su baiwa ta ƙarhi na musamman, duk abin da sun haka ma baya buwaye su. Amma da sun ka taɓa Allah, sun ka taɓa manzon Allah, sai Allah ya aiko iska. Ba yaƙi da sojoji, ba yaƙi da bindigogi, babu bama-bamai, babu missiles, babu kowane irin nakiya wanda za a kumsa don mutane su halaka. Da mi Allah ya kama su? Birihin sarsarin atiya, da wani irin iska mai tsananin ɗauke da bala'i cikinsa. Atiya, mai tsananin tawowa da ƙarhi daga wurin wa? Daga Allah. Ta kama su, ta kwashe su, ta yi sama da su, ta yi guguwa da su, ta naɗe, take suna can cikin azaba ila yawmil qiyamati. Aikin wane? Ashe ko gobe ko jibi ko bana ko baɗi, irin waɗanga azabobi na Allah suna nan, yana kama kowace al'umma da irin zunubinta. Duk bala'in da kun ga ya gewaye Zamfara da arewacin Najeriya da Najeriya da Afirka, duk zunubanmu na jawo abin. An yi zama duk duniya ba inda ake zamne lahiya da arziki kamar ina? Kamar yankunan ga namu. To kuma ka auna wancan lokacin, mun yi imani, mun yi tsoron Allah, mun yi zumunta, mun yi haɗin kai. Lokacin da muna biɗa jihar Zamfara, duk ɗan yankin Zamfara in yana son tawowa weekend, Central wanka ɗaya ka zuwa ya tsayi. Lokacin duk ɗan Zamfara gaba ɗaya kamar uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Wallahi da ka zo ka tsaya nan jikka ka sai ga mai marsandi mai tsada ya tsaya, Gusau ne ko Tureta ko Maura, sai ya ce a bismillah shiga. Saboda lokacin 'yan Zamfara da ƙasar an ce an gafarta muna, Zamfarcin gaji ne ɗaya muka yi wallahi. Muna son junanmu, muna taimakon junanmu, muna ƙaunar junanmu. Da an zo hira da wani, Allah ba mu zaha, Allah ba mu Zamfara. Addu'o'i ko bisa hanya ko daji ko gari, addu'a muka ta yi, Allah ka ba mu Zamfara. An ka zo karo na farko an ce an ba mu, an ka zo wurin faɗi sai an ka faɗi yamma, rayuka sun ka ɓaci, an kai tutun hayaƙi Gusau, kowa da ya ɓaci. An yi haka ko ba yi ba? Aikin wana da Allah ya amshi ijaba lokaci sai wani bawan Allah ya ce ya yaga, an ka ɗunguzo mun ka dawo nan. To yanzu mu auna halin da muke ciki da mu nan area C da waɗanda area A da waɗanda area B, wahi zama lahiya? Kuwa 'yan baya, komi na ku ya lalace, suna ɗaya gare ku zai Zamfara, Zamfara. Amma duk abin da aka so na alheri yanzu duk ya tashi da ƙasar, sai rigingimu, sai faɗa, sai 2027 su ɗaya aka gaban su, kamar sun samu alkawali kowa na kaiwa da nan zuwa 2027 a wasu ya ka fasinjan da Allah zai balle ya ta yi kabari. Allah ka kai mu 2027 lahiya, kuma Allah ka zaɓa mana 2027 zaɓe na ƙwarai, da can sama da tsakiya da ƙasa duk Allah ya musanya da mutanen ƙwarai. Ana aka zo ƙarshe wannan tafsiri ne yau. Abinda mun kai daidai Allah ya ba mu lada, kurakuran da mun kai Allah shi gafarta muna. Allah ya ɗaukaki darajojinmu a cikin musulunci da musulmi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba wani abu. Ya Allah ka wadata mu da Lailatul Qadari. Ya Allah ka anshi azumman mu. Ya Allah ka anshi addu'o'in mu. Ya Allah ka amshi ibadodin mu. Ya Allah ka musanya mana halin kunci zuwa halin sauƙi. Allah ka musanya mana halin talauci zuwa halin wadata. Allah ka musanya mana halin zama ba insecurity zuwa ga security. Allah ka kawo aminci ƙauyukanmu. Allah ka kawo zaman lahiya ƙauyukanmu. Allah ka hana kidnapping ƙauyukanmu. Allah ka hana garkuwa da mutane ƙauyukanmu. Allah ka hana salwantar da rayuka ƙauyukanmu. Allah ka hana zubar da jinainen 'yan uwanmu ƙauyawa da 'yan uwanmu da 'yan birni. Allah ka kawo zama lahiya birane da ƙauyuka a Zamfara. Allah ka kawo zama lahiya birane da ƙauyuka a Zamfara. Allah ka kawo zama lahiya birane da ƙauyuka a Zamfara da yankinmu na arewa da ƙasarmu Najeriya da duniyar musulmi gaba ɗaya. Rigingimun da aka yi yankin Gabas ta Tsakiya, Allah ka taimaki musulunci. Allah ka taimaki musulunci. Allah ka taimaki musulunci. Allah ka ruguza kafirci. Allah ka ruguza kafirci. Allah ka ruguza kafirci. Allah ka taimaki musulmi. Allah ka taimaki musulmi. Allah ka taimaki musulmi. Allah ka ruguza kafirai. Allah ka ruguza kafirai. Allah ka ruguza kafirai. Bisirri innama amruka idza aradta shay'an an taqula lahu kun fayakun.